Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage, kashi na 45. Ya Allah. Duk wani tsigar jikinsa sai da ta miƙe a lokacin da ya zuba wa 'ya'yan ido. Yar baby girl ɗin da aka bambanta shigarta da samarin ya fi kallo, zuciyarsa na amsa duk wani ƙauna da take feso masa tana lulluɓewa. A hankali ya rinka amsar yaran yana yi musu addu'a, yana mayarwa Ami, tana maidawa cikin madaidaicin gadon, tana rufe gidan sauran da ke haɗe da gadon har ya gama yi wa yaran addu'a. Sannan ya koma ya zaman sa dab da Najiba, ya harɗe ƙafafuwansa abinsa a nutse, ya yi wa sarkin bulala mesa cewar a kawo masa darduma, don ko baya jin zai iya tafiya gida kuma sai in an bashi matarsa da yaransa. Farin cikin da Ummi ta samu kanta a ciki a lokacin da ta zuba wa 'ya'yan 'yarta ta cikin ta ƙwaya ɗaya ido, sai da hawaye suka cika idanuwanta. A hankali suka zauna saman shimfiɗar da dakto ta sa aka yi musu a ɗakin hutawa na gaba da ɗakin Najiba, saboda gabaki ɗayansu babu wanda ya niyyar tafiya, sun riga da sun nuna cewa ba za su tafi ba ma sai sun ga farkawarta. Suka yi shiru na ɗan lokaci kafin a tausashe Ami ta ce, "Kina tune lokacin da ran marigayiya mai ɗakin tsakiya, matar mai martaba, Allah ya masa rahama, ta rinƙa min fitintunu akan haihuwa kafin Allah ya bani cikin wannan yaron har na same shi. Daga shi kuma kamar an yi ruwa an ɗauke, haihuwar ta tsaya cak. Sai ita Allah ya dinga bata su a jere a jere, sai dai cikin ikon Allah dukkan su ɗauke da irin ciwon Aliyu ƙarami. A zamanin da likitanci bai yi nisan yanzu ba, ya zamo da an kwana biyu sai yaro ko yarinya ta koma. Ta dinga yi min fitina kala-kala, har tana cewa duk bala'ina babu yanda na iya da ita, don ita ce ke haihuwa duk shekara. Ƙwaya ɗaya jal me zai kawo min banda ciwon zuciya?" Ummi ta murmushi a hankali, ta riƙe hannunta ta ce, "Kin ga yanzu ƙwaya ɗayan nan ya zama gari, sai dai a yanzu ba ta nan, baya nan, haka ma 'ya'yan duk ba sa nan, sai dai mu mu bi su da addu'a, da fatan mu ma Allah ya sa ƙarshen mu ta yi kyau." Ammi ta gyaɗa kai a tausashe ta ce, "Allah ya musu rahama, yau da suna raye ban san ko zan iya hana kaina guɗa ba. Ya salam, uku uku Maryama." Ummi ta saki 'yar dariya a hankali ta ce, "Ni ki mun guɗar mana, ba zan sanarwa kowa ba dan na san ta gama kama miki zuciya. Ki fa danne farin cikin nan kar yayi yawa har a gane ki." Ammi ta girgiza kai a hankali ta ce, "Ina danne shi ne fa har in ga yanayin farkawarta. Idan ta farka ina mai tabbatar maki zan fiddo shi har sai an yi mamaki na. Ko dukiyata za ta ƙare sai na yi wa musulunci na hidima mai girman gaske. Dan zan yi wa Allah godiya ne da wannan kyautar da ya min, wace dukiyata bata isa ta bani ba. Kin san ko ina matuƙar tausaya mata, ina ƙaunar ta har cikin zuciyata. Ashe ƙaunar da nake wa yarinyar nan Allah yayi za ta sake ƙawata min duniyata kafin in koma gare sa ne. Ko yau na bar duniya ni kam ai alhamdulillah, na gama ganin duk wani farin ciki da ban gani a da ba." Ummi ta murmushi kawai, zuciyarta cike da farin cikin da ta yi wa kanta alƙawarin za ta nuna wa Najiba ne. Tabbas a wannan karan za ta rungume Najiba har ma ta nuna mata tarin farin cikin abin farin cikin da ya same su. Ƙwarai za ta ɗauki ragamar kula da ita har ta yada wanka. Za ta tsaya tsayin daka ta bata dukkan kula da ta dace ita da kanta ne har sai ta shiga mamakin. Anya kuwa ita ce? Tabbas 'yan uku sun gama zuwa da babban lamarin da zai sa ta ture kunya gefe ta rungumi Najiba don ta ji ɗuminta har ma ta sake yarda cewar yes, ita ɗin gimbiya ce mai tarin masoya. Kusan ƙarfe 4 na asubahi ta farka. A hankali tana buɗe idanuwanta a hankali a hankali, haɗi da buɗe bakinta can ciki ta shiga yin addu'ar farkawa daga bacci. Da sauri ya miƙe daga saman darduma ya nufi ta. Lokaci ɗaya ya ɗanna abin da zai sanarwa likita cewar ta farka kafin ya duka kusan kanta a hankali yana shafa gaban goshinta, yana duban cikin idanuwanta kamar yadda take duban nasa. A tausashe ya ce, "Bibana, ya jikin naki? Ina yake yi maki ciwo yanzu?" A hankali ta ɗan sakar masa murmushi, sai kuma ta masa alamun da zai nuna masa cewar ba za ta buɗe baki ba saboda abin barci kar a je bakin nata na ciwo. A hankali ya manna mata kiss a saman bakin nata, yana kallon ta ya ce, "Oya, buɗe ki min magana please, buɗe in ji muryarki." Gyaran muryar da doctor ta yi ta shigo ɗauke da abin ruwan zafi da kayan aune-aune ne ya sa ya dakatar, sannan ya miƙe ya koma gefe yana kallo. Brush ta fara buɗe a sabo ta bata bayan ta kama ta ta zauna a ɗan ringishe. Ta tara mata abin wanke bakin ta wanke da kyau, sannan ta yi bayi da shi. Ta dawo ta sake tara mata ta wanke fuskarta da kyau.
Kafin ta cika kofin nan da ruwan nan mai ɗumi sosai, daidai misalin sha, ta bata a tausashe ta ce, "Yi ƙoƙari ki shanye shi saboda ya sake ba jini damar fita." Aiko a hankali ta rinƙa sha har ta shanye saboda ɗanɗanon siga-sigar da yake ɗauke da shi, wanda ya taimaka mata wajen jin daɗin ruwa. Tana gamawa ta zuba mata kunun kanwa wanda ya sha kayan haɗi sai tururi yake. Shi ma kofin nan Baba ta sake nuna mata idan ta sha za ta ji daɗin jikinta. Shi ma kunun da sigar a cikinsa don ta sake samun ƙarfin jikinta ne, ta kuma kauda domin ta ɓallo mata maganin ƙarin jini. Tuna ta ajiye mata kafin ta ɗan dakata har Najiba ta sha sosai ta haɗiye maganin nan. Ta sake jona mata wani ƙarin ruwan mai tafe da maganin ɗauke zafin ciwon ɗinkin nan da na jiki gabaki ɗaya. Kafin ta shiga janyo gadajen bebin nan a hankali tana kawowa gaban Najiba, wacce ta yi suman zaune ta zuba wa jariran ido, sai kuma ta ɗago da sauri tana kallon Sultan haɗi da zaro ido kamar wacce ta mance naƙudar kai uku ta yi da fitar kai uku. A raunane ta ce, "Duka?" Sultan ya sakar mata murmushi ya fara ciro mata macen, ya mata alamun ta canki sex ɗin. Yanzu kam dariya haɗi da murna ta haɗa wajen nuno bebin ta ce, "Ya Rab, a baby girl." Aiko ya taya ta farin cikin ya ajiye mata ita a cinyarta. Ta saka hannu ta tare tana kallon bebin, zuciyarta na bugawa. A hankali ta ɗago tana dubansa ta ce, "Dukansu ne mata?" Said yes please. Murmushi ya sakar mata ya girgiza kai a tausashe ya ce, "Abi ne da Ɗayyabu, wato Amar da Amir. Ita kuma dama so ne in saka mata Ummina, sai dai na ce bari har in ji don kin ga ke ce kike da zaɓen sunan mace." Najiba ta saki murmushi tana ɗora kanta a gefen kafaɗarsa tana miƙa hannunta wajen bebin biyu a hankali. Ta saka hannunta ciki tana shafa gaban gashinsu. Can ciki ta furta, "Thank you, thank you da ka saka sunan yayana. Thank you so much." Murmushi yana shafa kanta shi ma. A hankali ta ce, "Ita kuma a rinƙa ce mata Amira. Ta riƙe sunan umminka." Ya saki murmushi shi ma a hankali ya furta, "Thank you. Allah ya raya mana su." Najiba ta limshe idanuwanta a hankali ta ce, "Amin. Yayan Biba, ka san me?" Sultan ya girgiza kai yana sake rungume ta a jikinsa. A hankali ta ce, "Kar a je dai in na samu wani cikin in ƙara kawo biyu." Sultan ya yar dariya a hankali ya ce, "Ni da nake sa ran guda huɗu, ci gaba ake so ai Biba." Kai ta girgiza a hankali ta ce, "Akwai wahala fa. Allah kuwa na zata lokaci na yi. A lokacin da aka ciro na farko aka ce akwai wani." Tausayinta ya kama shi a hankali ya ce, "Allah ya sa su zama masu tausayi da jin ƙai. Allah ya musu albarka. Ubangiji ya sa ki more su duniya da kiyama. Allah ya miki albarka Biba." Da wannan tsantsar farin cikin garin Damagaram ya waye. Uwa uba fadar mai Damagaram wacce ta cika maƙil da 'yan barka da son ganin bebi. Sai dai bisa umarnin mahaifinsu babu wanda ya gansu. Daga su har mahaifiyarsu suna can cikin ɗakansu suna samun kula har da ta mamaki. Domin a wannan ranar da Ummi da Ammi babu kama hannun yaro. Sun yi wa mai jego wankan jego, sun yi wa babies wanka, sun cika wa babies ciki da madara saboda ruwan nono dai bai riga da ya sako ba. Kafin suke saka su barci baki ɗaya, sannan suka koma falo tare da 'ya'yansu. Don Ummi ƙarama tuni ta zo da Sultan ƙarami wanda har ya ƙware da zama domin watansa 6 har alamun zai yi rarrafe yake nuna. Inda suke shan fama da amsa wayoyin su Zahra'u, wayanda a dole sai dai su biyo jirgin gobe don na yau kam ya bar su. Bayan sati ɗaya aka sha taron suna na gani na faɗa. Taron sunan da tsayawa zayyana yanda ya wakana zai iya ɗaukar mana lokaci mai tsayin gaske. 'Yan uku da mamansu kuwa sun samu kyaututtuka. A ranar ne kuma Ami ta buɗe babban makarantar da ta siya ta zamo ta marayu ce. Aka ƙaddamar da komai aka sanar ma duniya baki ɗaya. Ya zamo duk mai buƙatar yin wani taimako nan ne hanyar da za ka yi ta duk abin da Allah ya hore maka da ya shafi rayuwa ta yau da kullum don taimakawa marayu da iyayensu mata ko maza. Ya zamo board ɗin makarantar shine a kula da karatun yaro har university, a masa aure idan hakan ta tashi. Ta sadaukar da su don nuna farin cikinta, ta saka a matsayin hidima ma addinin Musulunci. Bayan watse taro da sati ɗaya ne Balaraba ta samu isowa daga Saudiya. Tun daga wannan lokacin ta ƙwace gyaran Najiba, wacce take shan gyara har kamar so ake yi a mayar da ita budurwa. Tsabar irin yadda aka kashe kuɗi da lokaci da kula don ganin an bata kular da ta dace da ita. Domin hatta Nadiya da ta gane cewar Balaraba zuwa Najiba ne tai, sai ta nemi Ammi ta sa baki ita ma a duba ta. Ai ko Ammi ta saka bakin.
Balaraba ta ce za ta yi mata, amma sai a satin ƙarshe na kulawa da Najiba. A satin ƙarshe da za ta zubda wanka kuwa, ita da kanta ta gama gane cewar wahala ba ta hana mata komawa ozarin. A lokacin da ta gama gane cewar a yanzu rafi ya gama cika da ruwan da idan ba a zo aka kwasa ba ma zai iya cika ne ya tumbatsa ya warto mai shi ya auna can ƙarƙashin ƙasansa. Har irga lokaci take yi kamar yadda ya fita ya fita irga awannin da suka rage ya ganta a ɗakinsa daga shi sai ita. Ba wai idan aka rako ta kawo masa su Amir don ya gansu ba. Idan ya tuna irin lokacin nan har kamar ya yi fira irin ta zakakuran zakara mai ci da bunƙasa don ya damƙi abincinsa. A yau da suka wayi gari ta yi 40. Balaraba ce ta yi tsaye cewar sai ta yi barcin rabin wuni. Haka kuma su Amir ta hana su barcin da suke taɓawa cikin wuni don burinta idan suka sha mama su da mamansu kuma sai washe gari da safe. Hakan ce ta faru. Tun Najiba na jin kunya kai har ta sake suka yi mata gyaran ƙarshe kafin a shayar da 'yan mulukar jarirai. Kusan ƙarfe 9 na dare sannan ta nufi ɓangaren Sultan. Cike da kunyar kiran da yake ta aiko mata a waya kamar zai tashi fadar. Dan tun ƙarfe 8 ya turo mata da saƙo kamar haka: Maza, maza sun shigo gida, mata suke jira. Idan an gama jamin ran na bida'a sai a zo a duba ni. Please Biba, ki zo da wuri. Murmushi kawai ta a lokacin da ta ƙarasa suka zauna. Ya tambayi jariran, ta sanar masa cewar an ce ta bar su su kwana a can. Sai kawai wani saki murmushi ƙasa ƙasa ya ce, "Biba, hakan na nufin an san me kika zo yi ɗakin ƙato ko?" Najiba ta zaro ido cike da jin kunya. Ta ce, "Daɗin Amira mana, an girma fa." Dariya yi sai sake bin skin ɗinta da kallo yake. Ya gaza haƙuri ya miƙe da a natse ya janyo ta jikinsa a hankali ya shiga kissing ɗin duk inda bakinsa ya kai. Har ya janye alkyabbar nan tata ya yar a nan gurin. A nitse ya shiga cire mata kayan jikinta lokaci ɗaya, hannayenta na murza na sha haɗi da damƙo shatin 70 ɗinta kafin ya cika bakinta ya nemi kwashe rigar da ta yi masa saura can ciki ya ce, "Ba zan taɓa yin tsufa da zai hana ni faɗa miki sirrin da ke raina ba Biba. I love you so much. I love you, Biba. A yau zan kai ki daren da baki taɓa gani a dare da ni ba a tare da ni ba. Sai na saka kin yi kukan daɗi. Sai kin shiɗe da abin da kika tara, domin a yau sai kin amshe kuɗin nan reras Biba. I love you so much." A hankali ta juyar da ƙeyarta ta turo ni waje haɗi da karɓe takardar hannuna tana sakar min hararar da ke nunin cewa ya ishe naka in ba su waje su kai ruwa su kai tsaki su cire hanjin juna su darji juna. Alhamdulillah, alhamdulillahi, alhamdulillah. A nan muka dasa ayar Mage Return, wanda ya zama shi ne na ƙarshe da za mu taɓo a duniyar mage insha Allah. Tabbas mage yana tafe da darajar sani, domin a rubutunsa na haɗu da alkhairai masu yawa tun daga kan book 1 har zuwa book 2. Ina godiya, ina miƙa saƙon jinjina mai tarin yawa ga masoya makaranta littattafanmu masu ba mu ƙwarin gwiwa suna raka mu ta hanyar siya idan mun kasa. Allah ya bar ƙauna ya bar zaman tare. Amin. In ji marubuciya. Masu saurare, alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ana muka kawo labarin wannan littafi mai suna Mage in ji ta da faɗa ita ma. Allah ya ba mu alkhairan da ke ciki.